Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kafar yaɗa labarai ta Al Jazeera a yammacin wannan rana ta kawo jawabin sakataren ƙungiyar Hezbollah Na'im Qasim a jawabai da yake na Ashura da tunawa da sadaukarwa da iyalan gidan manzon Allah suka yi a irin wannan wata, da nuna wa duniya yadda ake yaƙar zalunci da yadda jini yake nasara akan takobi. Wannan samfur ɗin da suka ba duniya shi yake riƙe da tafarkin gwagwarmaya, wanda gwagwarmaya yanzu gashi ta mamaye ko'ina, kuma gwagwarmaya take da tasirin wajen karyawa azzalumai duk wani shiri da suka yi. A cikin jawaban da sakataren Hezbollah ya yi a wannan waje a taron da ake a babban birnin ƙasar Lebanon, Beirut, a cikin jawaban shi kafar yaɗa labarai ta Al Jazeera ta naƙalto wani daga cikin abin da ya faɗa. A cikin jawabin da ya bayyana cewa shiri na kawo ƙarshen Hezbollah da tabbatar da mamayar Isra'ila ya rushe, mun rusa shi, kuma Isra'ila sai ta fita daga dukkan inda ta mamaya, tun daga ƙasar Lebanon har wasu yankuna na raunana al'umman manzon Allah. Duk sai Isra'ila ta fita. Wannan albishir ne da shugabannin gwagwarmaya suke wa al'umman manzon Allah. A cikin jawaban sakataren ƙungiyar Hezbollah ya bayyana cewa mu a matsayin Hezbollah a Lebanon mun yi imanin cewa Husaini shine tafarkinmu. Muna nufin tafarkin manzon Allah. Tafarkin yana nufin tafarkin musulunci. Tafarkinmu kuma yana nufin addinin Allah maɗaukakin sarki, kuma Allah kaɗai za mu bautawa. Ya ci gaba da cewa tunda muna tafiya ƙarƙashin taken Husaini shine tafarkinmu, wannan yana nufin cewa za mu yi nasara, domin jini ya yi nasara akan takobi. Don haka wannan tafarki za mu yi nasara a kai. Ya ci gaba da cewa an halicce mu ‘yantattu, kuma mun zaɓi mu ƙi zalunci. Kada mu amince da bautarwar wasu, wasu su bautar da mu, wannan ba za mu amince da shi ba. Mamaya ko kuma tsare-tsaren wasu na rinjayen mu, wannan ba zai mana tasiri ba. Muna nan tsaye ƙyam akan tafarkinmu. Shugaban Hezbollah ya ci gaba da cewa ba ma tsoron mutuwa, kuma wannan shine muhimmin ginshiƙi na nasara. Mu ba ma tsoron mutuwa, ba za mu ɗau ƙasƙanci ba. Mu mutuwa a gare mu al'ada ce da kowa sai ya yi ta, don haka mu ba ma tsoron mutuwa. Wannan shine tafarkinmu. A cikin jawabai na shugaban Hezbollah da ya yi a yau a babban birnin ƙasar Lebanon da ke Beirut. Allah ka ci gaba da riƙo da hannun 'yan gwagwarmaya.
Rahoton yana nuni da cewa shugaban ƙasar Lebanon ya sun samu waya tsakaninsa da shi da sakatare na America Marco Rubio, inda ya kira shi sun yi doguwar waya, sun tattauna batutuwa da dama da halin da ake ciki a nan Lebanon ɗin da kuma duka ma dai nan yankunan gabaki ɗaya. Sun yi doguwar tattaunawa, tattaunawa ta banza, tattaunawa ta da ita da babu duk ɗaya, saboda duk wannan ba shine karin farko ba, ba shine karin farko ba, shine karo na biyu ba. Ga wannan diskindiri ɗin Zelensky yana batu akan taron da aka riga aka yi na G7 da yanayin yadda ƙasashen G7 ɗin, ma'ana shugabannin ƙasashen, suka nuna za su ba ma ƙasar Ukraine ɗin cikakken goyon baya da full support da dukkan abin da yake buƙata na goyon baya, inda Trump shi ma ya tabbatar masa da cewa zai samu tallafi, gudumawa da ake bashi, to yanzu zai ga wadda bai taba gani ba. Ya dai je ya ci gaba da wannan yaƙi kawai. G7 haɗakar su za a yi, za su yi abin da ya dace. Shi ma kuma Trump duka dai za su haɗu su yi gwangwaje Zelensky da muggan makamai, ya ci gaba da yaƙi, ya ci gaba da farmakar Rasha har sai ya kai ga gwiwoyin ta ƙasa ta risina ta sallama, ta ce Ukraine, Zelensky, me kake so? To mun sallama, mun bi. Diskindiri ɗin kenan. A ce kai kawai ka zama soko, ka zama wawa, wasu suna can gefe suna ta amfani da kai, suna amfani da kai, ana yaƙar ƙasarka, ana kashe ƙasarka ba tare da ka sani ba, ba tare da ka fahimta ba. Ƙarshe su suna ba da wannan goyon bayan naka, suna so ne tsayar da yaƙin a guda, kada ya zama na wannan yaƙin duk gumurzun da za a yi, duk juyin da za a yi, tsallako yankunan su. Shine suke ba shi wannan goyon bayan, amma ya iya fahimta, ya iya gane. A daidai kuma lokacin da suke cewa suna so a tsagaita wuta, suna so Rasha ta dakatar da kai hare-hare, Ukraine ita ma ta dakatar, a samu fahimtar juna, a dakatar da waɗannan yaƙoƙin. Idan mafaɗin magana ya zama na wawa, masu jinta ba su zama waye ba. Shi dai Zelensky ya zama Karen da ya riga ya ɓata, karen da aka riga aka kaddara ma ɓata. Shi nan dai yaƙi an doshi wajen shekara 4 ana yi. Kuma masana da dama, manazarta da dama suna ganin yaƙin nan ba zai tsaya iya nan ba, zai tsallaka ba. Ba zai tsaya iya nan ba, zai tsallaka ya ci gaba da yin naso inda suke tsoron ya zo ɗin yaƙin zai zo ya riske su. To wannan dai gashi na wannan rahoto ne ya fito daga bakin ministan tsaro na Najeriya, Christopher Musa, inda ya yi batu akan gwamnatin Najeriya na nazarin wani sabon tsari da zai baiwa 'yan jarida damar yin rakiya ga dakarun sojin ƙasa a lokacin da za su ƙaddamar da wasu farmaki na musamman. Ma'ana duk lokacin da su sojojin Najeriya suka shirya, suka yi tsare-tsare na ƙaddamar da hare-hare zuwa ga sansanoni na 'yan ta'adda, to ana nazari, ana shirye-shirye kan yanayin yadda za a fara ɗibar 'yan jaridu a tafi da su wajen gudanar da wannan operation ɗin, kamar yadda a kwanakin baya yi wannan ikirarin, ba ma 'yan jaridu ya ce ba, har da ire-iren waɗanda suke amfani da handle na social media, waɗanda suke fidda labarai musamman akan abin da ya shafi ɓangaren tsaro, da kuma waɗanda suke nuna gazawa, suke nuna rashin ƙwarewa ta jami'an tsaro, ko kuma ba sa yin abin da ya dace, inda ta wancan lokacin ya yi nuni da cewa su ma za a ringa ɗibar su ana tafiya da su fagen daga don su gane wa idonsu ire-iren ƙoƙari da jarumta da sojojin Najeriya suke yi, alhali kuma ba a gani, sai dai kullum feluwa tasu ake ta faɗa, na ƙasu nasu ake ta faɗa. Inda ya yi nuni da cewa dai jami'an tsaron suna ta iya bakin ƙoƙarinsu, amma mutane da dama ba su fahimta ba, ba su gane ba. Ina faɗar ma'anar magana ne. Amma dai yanzu ga shi, idan wannan tsarin ya tabbata, to za a ringa shiga da 'yan jaridu, da abin da suka gani suka gane wa idonsu, wanda ya tsira kenan da ransa sai ya fito ya ba da labari. Shin sojojin suna ƙoƙari ko ba sa ƙoƙari, ko ma dai yaya ne dai, sai an gama gudanar da wannan tsare-tsare, wanda ya je ya gane wa idonsa in ya zo ya ba mu labari. Wannan ta'addanci da yake faruwa a nan Najeriya, gashi nan kullum dai abin ƙara gaba yake. Muna fata, muna roƙo Allah ya nuna mana ƙarshen sa. Waɗanda kuma suke cin moriya na birni da na ƙauye duka, da na ofis da waɗanda ba na ofis ba, duk wanda suke cin moriya waɗannan abubuwa, Allah ka fi mu sanin su, Allah ka yi musu abin da ya dace da su, alfarma annabi da alƙur'ani. Dan kowa ya riga ya sani akwai masu ba da gudumawa ta kowace fuska, akwai na fili da na ɓoye, akwai masu manya-manyan riguna da manya-manyan huluna, su ma akwai ɓangarorin da suke ba da kalar tasu gudumawar, kowanne dai da kalar tashi gudumawar da yake bayar. Allah ya jarrabe su, Allah ya karya su, Allah ya karya su, Allah ya nuna aya a kansu. A ce kai sai jinin mutum, sai jinin mutane sun zuba kannan kai zaka ji daɗi, zaka ji farin ciki, ka mai da wannan abin hanyar da zaka samu kuɗi a kanta. Abin da ya gaskiya ba daɗi. Wannan kuma wata ƙididdiga ce aka fitar da ita, wanda Iran ta fitar da barrel na mai, na ɗanyen mai kenan, 18 million, wanda ƙididdigarsa da aka fitar a dala shine ta kama 1.44 billion, abinda bai gaza ko mu ce sama da kwana 5 ta fitar da waɗannan ɗanyen man. Ga adadin kuɗin da ta samu. Ya dawo dai yana ta soki burutsu, ya soko can, ya zaƙulo can, ya faɗi magana can bayan da baya yi. Yana batu akan China, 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 inda ya ce dole ne ya zama wajibi ya gode ma China bisa yanayin yadda ta ba shi haɗin kai, ta ba cikakken goyon baya a wannan yaƙi da ya gudana, inda dama ya gargaɗe ta akan lalle lalle kada ta shiga cikin wannan yaƙi, kada ta ba da gudunmawa ta kowace fuska, ta kowane yanayi. Inda ya tabbatar da cewa wannan abin da ya nema, wannan buƙatar da ya nema a wajen gwamnatin China ba ta yi ba, inda ya nuni da cewa abin da ta yi abu ne mai kyau, abu ne abin a yaba. Daɗin hakan kenan, shi yasa yake godiya. Mun sani akwai rahotanni iri-iri daban-daban wanda aka riga aka fitar akan yanayin gudumawar da ƙasar China take ba ma Iran ɗin, wanda jaridu ne dai na America suka leƙo suka gano, inda Trump ta wancan lokacin ya yi ta gargaɗi, har ma ya ce ya samu tabbaci daga ƙasar China, in ban manta ba, akan waɗannan rahotanni da ake ta fitarwa rahotanni ne na ƙarya. To idan mafaɗin magana ya zama na wawa, ai masu jin ta ba za su zama na wawaye ba. Ba za su zama na wawaye ba. Ai Iran ɗin ba daga garin gaba-gaba ta zo ba. Mun sani yadda ta ba ma China cikakken goyon baya, cikakken da abin da take so na hada-hada na kasuwancinta bai tsaya ba. To shikenan, ita duk za ta yi ire-iren waɗannan abubuwan, babu wani alfanu, babu wata riba da za ta samu daga ɓangaren China. Ai abu ne wanda ba zai yiwu ba a tsari na diplomasiya.
Dama ana yin abu ne ka cuɗan ni in cuɗe ka, ba ta yadda za a yi ka cuɗe ni, ni kuma ba zan cuɗe ka ba. Abu ne wanda ba zai yi ba. Dole akwai riba, akwai alfanu, akwai inda Iran za ta fanshi. Hasali ma rahotanni sun tabbatar da cewa wasu bayanan sirrin ma Iran ɗin tana samun su ne daga ɓangaren China. Mun ga ire-iren yadda images na satellite suke nuna ire-iren ɓanna da munanan hare-haren da Iran take kaiwa nan ƙasashen yankin sansanin sojin Amurka wanda ke nan ƙasashen Laraba. Wasu hotunan daga ɓangaren China ake samu, ita take fitar da su. Akwai alfanu da dama wanda Iran ɗin ta samu a wannan faɗa da ya gudana, hatta ƙara samun kuɗaɗen shiga da ta yi a ita ma wannan babbar riba ce, babban nasara ce, inda ƙasar Iran ɗin za ta ba ma China mai, ita kuma China za ta siya man, za ta yi amfani da shi, ko ma a siyar mata, ko ma ta dillanci dai, ko ma dai yaya ne dai, riba ce ga ƙasar Iran ɗin, banda wasu dalilai da dama wanda Iran ɗin, wasu abubuwa da dama wanda Iran ɗin ta amfana, inda ba dole ba ne sai an fito an bayyana wa duniya. Amma dai wannan kuma Trump ne ya faɗa ma wasu daga cikin manya-manyan jagorori na nan Venezuela, ya faɗa musu cewa yana da buri, yana da ra'ayi, yana da fata ya ga Venezuela ta zama na state na 51, ma'ana ta zama na America kenan, an zo an haɗe. Kamar yadda dama wannan yana daga cikin manufofin Trump da kudurorin Trump, ƙasashen da suke nan Latin America da ma waɗanda suke nesa da ita ya zamana ya ƙwace sun dawo ƙarƙashin iko da America, ta dawo ƙarƙashin iko da ita, ko kuma su zo su haɗe. Akwai ƙasashen da dama farko farkon shigarsa mulki ya yi nuni da cewa yana da ra'ayi, yana da fata wannan ƙasar ta zamana ta dawo ƙarƙashin America, ta dawo wani yanki na, ta dawo state na America. Akwai ƙasashe da dama inda ya riga ya faɗa. Gashi nan dai mun san me zai kai ka Venezuela, kwaɗayi ne dai na maita, na mai, na tattalin arzikin ƙasar. Duk da wannan karan farautar taku da kuka zo kuka ɗora ta riga ta sallama muku komai. Kamfanonuwan America sun shiga suna ta aikace aikace, suna ta haƙar mayamai da ma'adanai a nan Venezuela, amma duk da haka bai ishe su ba. Shi so yake ya zama na ma wannan gabaki ɗaya Venezuela ta tashi daga Venezuela ta dawo America saboda wauta tashi. Gashi nan kuma mun ga ire-iren barazana da ire-iren maganganun da suke ta yi wa Venezuela. Muƙaddara ko da ma an samu tsagaita wuta, an samu fahimtar juna, wanda abu ne mai kamar wahala, abu ne mai wuya, kowa ya riga ya sani. To fa ba wai haƙura za su yi ba fa, su kullun gayyato masifa suke, kullun gayyato balbalin masifa da bala'i suke. Mun ga ire-iren yadda ya tabbatu akan Greenland da ina ne da ina ne. Cuba ma dama ya riga ya ce tana cikin target, tana cikin target, inda ya faɗa ba so ɗaya ba so biyu ba, ya ce daga Iran ana gamawa da Iran, ko kuma daga Iran sai nan Cuba ɗin. To Iran dai har yanzu ba a gama da ita ba, kuma yanzu sun tabbatar sun imani da cewa Iran dai ba Venezuela ba ce ba, kamar yadda masana da dama suke faɗa. Shi kawai ya yi tunani Iran Venezuela ce kawai, yadda suka yi a Venezuela haka za su je su yi a Iran, su fito salin alin su kamo ma shugaban ƙasa kamar yadda suka yi a nan Venezuela. Amma dai sun haɗu da tarnaƙi iri-iri daban-daban, wanda da kafin su yi aka ba su labari, aka ce musu wannan abin da suke ƙoƙarin yi, da suke da niyyar yi, ba zai yiwu ba, za su ce ƙarya ne, haba, ya za a haka ta faru ta kasance, mu ɗin fa mu ne fa, ai sai mun yi nasara. To gashi nan dai sun shiga Iran ɗin, ba su fito da nasara ko guda ɗaya ba, ba su fito da wannan nasarar ba, kowa ya riga ya sani. Yayin da hatta yanzu batu na tura sojoji na ƙasa a kwanakin baya, waɗanda aka riga aka yi ta faɗa za a yi, za a yi, duk da sun yi yunƙuri fa, kuma suna da ra'ayi, yanzu haka suna da wannan ra'ayikan, ba wai fasawa suka yi ba, ba wai haƙura suka yi ba, ko sun ja da baya ne, a je a sake wani sabon shiri, a sake sabon plan. Yanzu wanda aka riga duk aka yi a baya ya riga ya rushe, ya riga ya rushe. Haka wanda za su yi a nan gaba ma, bijayi sai da alfarma annabi da alƙur'ani, haka haka zai rushe. Iran da ya kam ta riga ta gagare su, kuma ta fito da ainihi ta nuna wa duniya wace ce Amerika. Amerika dai in ma da wanda yake shakka ta ko wanda yake tsoronta, to dai ga ainihi yadda Amerikan take. Ba jaruma ba cewa ba za ta iya dogewa a wannan fagen fama ba, a wannan yaƙi da ake yi. Dama dai Iraniyan sun sha faɗa, ba za su taɓa sallama ba, ba za su taɓa miƙa wuya ba. Wuya ko daɗi ba za ta sa su miƙa wuya ba, su sallamar da 'yancin su, wanda 'yancin su ne, nasu ne, haƙƙin su ne. Daga cikin dalilan faɗa a Iran ɗan ai yana daga ciki a rusa gwamnati, a samu hurriya, a samu cikakken dama akan abin da ya shafi ɓangaren tattalin arziki na ƙasar, musamman akan abin da ya shafi ɓangaren man fetur. Duk da a jiya ma na ga Shugaban ƙasar Iran ɗin ya yi nuni da cewa Iran har yanzu kacokan kusan gabaki ɗaya tattalin arzikinta kacokan ya dogara akan abin da ya shafi ɓangaren man fetur. Yanzu ya ce za su fito da hanyoyi da dabaru iri-iri daban-daban wanda za a haɓaka tattalin arzikin, kar ya zamana a dogara akan abu guda ɗaya. Duk da dai mun sani akwai fannoni da dama wanda Iran ɗin ta riga ta yi fintinkau akai, amma idan muka lura mai ɗin dai shine dai, kuma mai ɗin akwai takunkumai iri-iri daban-daban a kansa, ba ma iya mai ɗin ba, da wasu abubuwa na daban. Tunda shekara 47 kuna da takunkumi, an riga an tsangwame ku, an takura muku, dan dai kawai a ga ƙasar ku an durƙusar da ita, an ƙasar ku ta kai ƙasa, amma har yanzu bata kai wannan ƙasar ba, bata kai wannan ƙasa ba. Ai wannan abun godiya za a yi ma Allah. Allah da ya ci gaba da ba su kariya. Wannan sojan da aka shekar, wanda Hezbollah suka shekar, rahotanni sun tabbatar da cewa shi ya kashe wata yarinya, wata ƙaramar yarinya a nan Gaza. Wata nan Hind Rajab sunanta kenan. Duk da na ga wasu suna nuni da cewa, wasu rahotannin suna nuni da cewa yarinya in nan Gaza ce, wasu kuma rahotannin suna nuni da cewa a nan kudancin Labanan take. To kuma dai yaya ne dai, almuhim abin da za a fahimta a rahoton shine ya ajalin wannan yarinya, yarinya karama wadda bata ji ba bata gani ba. Yanzu shi ma dai gashi nan ya tafi inda yarinyar ta tafi, sai dai ita yarinyar tana ɓangaren rahama, shi kuma yana can yana ɓangaren azaba. Ya gamu da abin da ya aikata.
Jama'a, ku ji wani abin takaici, abin bakin ciki, abin ban haushi. Wato bahaushen mutum idan bai tashi ya kalli alƙiblarsa ba, za a kashe mu, za a zalunce mu, muna ji muna gani, ba mu da hanyar da za mu rama. Irin waɗannan abubuwan suna faruwa a garin Hausawa, garin Musulunci, garin Hausa Fulani, garin da yake da daraja. Irin wannan abin suna faruwa, amma wasu suna samun gata fiye da 'yan garin, fiye da 'yan usulan garin. Wannan wata irin rayuwa ce muke fuskanta? Wannan wata irin rayuwa ce muke fuskanta? Ga bidiyo nan, ga abin da ya kasance from the beginning to the end. Ku saurara dan Allah, ku yi kanku hukunci. Idan ba mu haɗa kai ba, za mu tozarta. Idan ba mu sarwa da kanmu haɗin kai ba, za mu wulaƙanta. Idan ba mu samar da kanmu haɗin kai ba, ba za mu taɓa samun mafita hatta a cikin mu ba. Na waje wulaƙanta mu, na cikin ma mu kasa fahimtar kanmu, ballanta na mu gane meye mutuncin mu. Yau shine abin da ba'are yake fuskanta a wannan duniyar. Laifin mu ne, laifin mu ne, ba laifin wasu ba ne. Zuciyar mu mun kashe ta, ba ma san kanmu, ba mu da haɗin kai. Mun kasa tsayawa tsayin daka mu tsaya kan zalunci. Duk wanda aka zalunta mu magance wannan matsala. Kullum wannan rayuwar muke, rayuwa ce muke yi wanda ya fi ƙarfi ya hau wanda bai fi ƙarfi ba. Kurin haka muke wannan rayuwa. Idan kana da ƙarfi yanzu kai ne cikakken mutum, ko in kana da arziki kai ne mai alfarma a arewacin Najeriya. Idan kai ba kowa ba ne, to kai you are non-entity, kai ba komai ba ne, ba ka da wani capacity da idan an cuce ka zaka iya samun yancin kanka ko ka kwato yancin kanka. Wannan ita ce rayuwar da muke fuskanta a arewacin Najeriya. A zalunci mata, a zalunci ƙananan yara, a zalunci talakawa. Wannan shine kullum abin da ke faruwa a arewacin Najeriya. Nan wani bawan Allah ya zo kama wata yarinya a nan wata unguwa, a Sauna ne ake ce mata ko ina, ya kama wata yarinya mai suna Hanifa, yi raping ɗin, bacin ya raping ɗin ta, yi daddatsa ta, je sa ta a cikin buhu, ya je ya haƙa rami, ya je binne ta. Har yau ga hukuncin an kama shi da shi murara murara, amma kirikiri aka je asibiti aka mai certificate na cewa mahaukaci ne. Nan a Gezawa aka samu mutum ya je ya kona kusan mutane 30 da wani abin, kusan 20 da wani abin sun mutu, amma har yanzu mutumin nan yana raye, ba a kashe shi ba. Nan bawan Allah ya haura gida, ya je ya kashe mata da ƴaƴayenta, ya kashe su kan karkab, amma har yanzu mutumin nan yana raye a cikin Kano. Wannan wata irin rayuwa ce muke fuskanta a yanzu? Yanzu ga wata baiwar Allah ta kai ƴarta makaranta, yanzu sai gawar ƴar aka dawo mata da ita. Wani irin dabbanci ne na seniority? Seniority hauka ne? Seniority hauka ne? Yarinya tana period, ka je ka ɗauke ta ka sa ta a cikin rana ta wuni, babu ruwa babu abinci, ya ba za ta mutu ba? Tana matsayin ƴa mace, ya ba za ta mutu ba? Ƴa mace ce fa wadda take buƙatar jin daɗi da kulawa da killacewa, ya ba za ta mutu ba? Kuma sai ta zo daidai wani gwadabe da ba a buƙatar ta sha wahala, ya ba za ta mutu ba? Amma shiru kake jin mun yi, saboda ba mu da yanci, ba mu da haɗin kai, ba mu da ƙarfin gwiwa akan ƙwato yancin mu. Amma su makarantar har sun samu gatan ƙungiyar kanta tsaya musu. Haba jama'a, na muka kai tunaninmu? Wallahi mu farka, wallahi mu farka. Wannan yarinya kwatan mata yancinta, wannan matar ta samu yancin kanta, shine adalci kuran. Ina human rights suke? Duk da cewa suna tsayawa an kafa su, amma suna bin muradan wasu al'ummatai ne, suna bin muradan wasu al'ummatai ne. A nan gurin ya kamata ku yi aikin da ya kamata yi, ku dace ko ka dace a lahira. Ba wai gun da mutum ya aikata kisa ba ka zo ka tsaya ka ce wai ba za a kai mai hukuncin kisa ba, wanda wannan shine adalci. Abin da kai ai maka shi shine adalci. A nan kuma ba kai ba an zalunce ka, to a nan hukumar da ya kamata ta tsaya. A nan hukumar kula da incin yara ta duniya, a nan gurin ya kamata su yi aiki. A nan gurin irin waɗannan abubuwa.
A nan gurin haɗin kai da malamai ya kamata su tashi. Waɗannan abubuwan da suke tasowa a yanzu ba ƙaramin bala'i ba ne a cikinmu. Ina mai ƙara kira da iyayenmu mata da suke ɗaukan iyayensu suke nesa da su. Wallahi mu ƙara kula, mu ƙara kula. Wata rayuwa ce ake yi a yanzu, rayuwa ce wadda kurin in nafi ƙarfin ka, nafi ƙarfin ka kurin.